الحجر مكية وهي 99 آية.
Suratul Hijr makkiyatun, aya 99, kalma 654, kuma harfai 2770. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Na'am.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Alif lam re. Alifin nan da lamin nan da ra'in nan, Allah shi ya san abin da ake nufi. Wannan shine fassarar yawancin malamai. To ya ce tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyin littafi ne na Alƙur'ani, wa ƙur'anin, kuma Alƙur'ani ne, mubinin, mai bayyana gaskiya, ya fitar da ƙarya, ya bayyana ta a sarari. To.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Da yawa waɗanda suka kafirta bayan sun ga abin da suka gani za su yi burin ina ma sun kasance musulmi ne su a duniya. Na'am.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Na'am.
فسوف يعلمون.
Zarhum, ƙyale su, ya kulu, su ci abinci, wa ya tamatta'u, su ji daɗi da amfanin duniya, wa yulhihimul amalu, buri ya shagalar da su, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su zan aƙiba al'amarinsu. Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Da ɗaya ba mu halakar da wata alƙarya ba illa walaha kitabun, sai tana da littafi sananne wanda Ubangiji ya saukar wa manzan zamanin. To.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Da ɗaya wata al'umma ba za ta riga zamaninta ba, ko ba za ta riga ajalinta ba, kuma ba za a jinkirtar da su ba. Al'umma ma kenan, ballantana mutum ɗaya. To.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Suka ce ya kai wanda aka saukar maka da Alƙur'ani, kamar yadda kake faɗa, innaka lamajnun. To, can a bakin su dai. To.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Me ya hana ka zo da mala'iku, ka zo mana da mala'iku in ka kasance gaskiya ne kai annabin Allah ne? Yadda ka faɗa kai magana ka ce Allah ya aiko ni, mala'ika zai ce to ku yarda da shi ba, Allah ne bai aiko shi. To.
ما تنزل الملائكة إلا بالحق.
Na'am.
وما كانوا إذا منظرين.
Allah ya ce mala'iku ai ba sa saukowa sai dai idan za su sauko da azaba. Wa ma kanu idan za a ce mala'iku su za su sauko, to ashe ba sauraro za a yi masu ba, halakar da su za a yi. To.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mu mun saukar da azzikira, littafin Alƙur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu masu kiyaye shi ne, ba abin da zai same shi, ba za a canja shi ba, ba za a harrafar da shi ba, ba za a yi masa kimshe ba. Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Hakika mun aiko min ƙablika, tun gabanin ka mun aiki manzanni a cikin jama'u na al'awwali, na mutanen farko daban-daban daban-daban. Na'am.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Da ɗai annabi manzar mursali bai zo musu ba sai sun kasance suna mai yin izgili da al'amarinsa. Na'am.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika, haka nan, naslukuhu, muke shigar da shi wannan ƙarya a cikin zukatar wato ainihin waɗanda suke mujrimina, masu aikin saɓo.
لا يؤمنون به.
Ba sa ba da gaskiya.
وقد خلت سنة الأولين.
Ba sa ba da gaskiya da manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakika kuma sun ji irin halayen mutanen farko yanda aka yi da su da suka ƙi ba da gaskiya. Na'am.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Da za mu buɗe musu ƙofa daga sama, suka haɗu fihi cikinta ya'rujuna, suna hawa sama, wato dan su zo su ga gaskiya.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا.
Na'am.
بل نحن قوم مسحورون.
Za ka ji suna cewa an toshe mana basira ne, ba ma basira ba, ai mu an mana sihiri ne, shi yasa ake nuna mana kamar wato ainihin mun je sama muna ganin waɗansu ayoyi. To.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Hakika mun sanya wato ainihin tafarkai na taurari guda bakwai fis sama'i, a cikin sama. Waja'alnaha, mun sanya sama, wa zayyanaha, mun ƙawata ta, bil kawakibi, da taurari, lin nazirina, ga masu dubanta. Na'am.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Mun kiyaye ta min kulli shaiɗanin, daga zuwan kowane shaiɗan rajimin, abin jefewa. Na'am.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Ba wanda yake zuwa sama daga cikin shaiɗanu sai wanda ya tafi saci ji, wato ainihin fa'atba'ahu shihabun, garwashi ya bi shi, mubinin, wanda yake mabayyani da yake fita daga tauraro. To.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي.
Na'am.
وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Ƙasa mun shimfiɗa ta, wa alƙaina fiha rawasiya, mun jajjefa duwatsu a cikinta, wa ambatna fiha, mun tsirar a cikinta, min kulli shay'in, daga dukkan kowane mawzun wanda yake ma'lumun qadruhu, abin sanin gwargwadonsa. Na'am.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Mun sanya muku tafarkun rayuwa fiha a cikin ƙasa, wa man lastum lahu biraziqina, wanda ku ba ku ne kuke azurta su ba, kamar bayinku, kamar 'ya'yanku, kamar dabbobinku. To.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Ba wani abu a wurinmu sai ainihin taskokinsa suna nan, ba kuma wanda ya san adadin taskokin abin da yake na hukunce-hukuncen Allah. Wa ma nunazziluhu, ba ma saukar da shi, illa bi qadarin, sai da gwargwado, ma'lumin, wanda yake abin sani. Na'am.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء.
Na'am.
فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Mun saukar da arriyaha iska ko lawaqiha dan su yi kilili, su kaɗa kilili. Wato ainihin iskar da take fitowa farkon shuka, akwai iska da take kaɗa yabanya fit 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 hakan nan, ka ganta tana karkacewa haka. To wannan iskar ita ce take kawo talƙihi, wato ruhin shuka wacce take namiji ta doshi shuka wacce take mace a cikin wannan kaɗawar iskar, ta haihuwa. To shi ne lawaƙiha kenan. Shi ne fa asqainakumu, muka saukar da ruwa daga sama, muka shayar da ku shi, wa ma antum lahu bihazinina, alhali ba ku kuka taskance shi ba. Idanu kurin za ku ɗaga, wai ana ruwa, alhamdulillah, oh, oh, Aka je an yi ruwa, an maka ruwa, shikenan, aikin ku kenan. Me kuke yi banda surutu? Amma ga ruwan nan yana sauka, daga ina yake zuwa? Oho, an ce daga hadari ne, to daga ina ne? To amma za ku ga ana ta zubar da shi, ai ta zubar da shi, ai ta zubar muku da shi. To ba ku kuka taskance shi ba. Da za a ce a sauko wani ya zo ya mana dabara ya sauko mana da kwatankwacin guga ɗaya tak ma mu gani, amma kar a hau da wata makana haka kurin zai duba ce to ruwa sauko, ya sauko mana da guga ɗaya tak a wannan duniya gabaki ɗaya. Ko kuma a ce ga wani wanda zai fitar mana da kan dawa guda ɗaya tak, ya yi mana kan dawa ɗaya tak, ko kan gero, ko goyon masara guda ɗaya tak, ina yake? To ashe ba dole ne a ce a san Allah ba, a bauta wa Allah. Goyon masara fa ɗaya tak ba mai yi. Duk ƙasar duniyan nan, duk ilmin kimiyyan nan ba zai iya maka goyon masara guda ɗaya ba, ba zai yi ba. To mu je mana. Walaqad alimna, to mu je. Wa inna
فأسقيناكم وما أنتم له بخازنين.
Mun shayar da ku wannan ruwan. Ai ba ku ne kuka taskance shi kuka sa tanki a sama ba ko? Ballantana ku ce tankin ku ne ya zuba muku da ruwa. Ma antum bi hazin, ba ku taskance shi ba. To.
وإنا لنحن نحيي ونميت.
Bayan wannan,
ونحن الوارثون.
Mu ne masu rayawa fa. Waye ke rayawa banda Allah? Waye sa maka rai banda Allah? Ba wanda ya sa maka rai sai Allah. Mu ne kuma muke kashewa, ba wanda yake kashewa banda Allah. Wa nahnu alwarithuna, mu ne waɗanda za mu wanzu. Shauran duk abin da yake duniyan nan gushewa zai yi, amma mu ikon mu yana nan, wanzuwa zai yi. To.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
To ga kuma sansan da Allah ya gaya mana, mun san duk wanda ya wuce mun san shi, wanda yake nan kuma bai wuce ba mun san shi. Yanzu da za a ce Allah ya mana bayani, sai ce adadin mutanen da suka wuce daga farkon Annabi Adam kawo yanzu mutum kaza ne, maza kaza ne, mata kaza ne, manya kaza ne, yara kaza ne. Yanzu duniyan nan tamu abin da yake cikinta gaba ɗaya abu mutum kaza ne, maza kaza ne, mata kaza ne, yara kaza ne, mata kaza ne. To banda Allah zai wannan? To shi ne ya ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum, mun san waɗanda suka wuce, wato mun san kuma waɗanda yake su kuma suna nan ba su wuce ba. Walaqad alimna almutahhirina, ay almutaakhirina, waɗanda za su ragowa, mun san haka ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Subhanallah, subhanallah. To.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Hakika Ubangijinka inna
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون.
Hakika mun halicci mutum min salsalin, daga yimɓu, wato min hama'in, na baƙin taɓo, masnunin, wanda yake karɓan jirkita. To.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Aljannu kuma mun halitta su min qablu, tun gabanin halittar ɗan adam, min nari sumumi, daga wuta mai zafi, wato wuta, tsabar wuta wacce babu hayaƙi tare da ita. Na.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
Tuna yayin da Ubangijinka ya ce, zan halicci basharan jiki min salsalin, daga ainihin ƙasa, min hama'in, na baƙin taɓo, masnunin, wanda yake mai ƙara, in an buga shi ya bushe zai kuf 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 haka na. To.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا فقعوا له ساجدين.
Idan na daidaita shi, na sa masa ruhi asiri na shine rai, faqa'u lahu sajidina, ku sunkuya kuna masu gaishe shi. Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Mala'iku suka faɗi suka yi gaisuwa ga Annabi Adam dukkaninsu. Na'am.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Sai dai mala'ika, ai, sai dai shaidan ne, Iblis, shine yake wato ya sujada, yake kasance ma'as sajidina tare da waɗanda suka sunkuya Annabi Adam. Na'am.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Ubangiji ya tambaye shi, ya kai Iblis, me ya same ka ya zama ka zamo ka yi sujada ba, ba ka zama cikin masu yin sujada ba?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
To wannan shine farkon abin da aka saba Allah da shi, girman kai. Girman kai rawanin tsiya. Wallahi tallahi mutum ya kiyaye girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya sa rigar girman kai, ranar kiyama ba zai tashi a tsaye ba, a kwance zai tashi. Halitta sai ta taka wuyansa, aga kuma girman kai. To wannan shine girman kai. Wai wai abin da ya ce, wato ainihin da aka ce Iblis mai hana ka sujjada? Sai ce lam akun li asjuda li basharin, ni ba zan yi sujjada ga abin da aka halicce shi ba jiki na yumɓu ba. Khalaqtahu min salsal, ka halicce daga bakin tabo, masnunin mai tarab tarab ko kuma mai ƙara kuf kuf. Ni kuwa wato shi yana ganin shi da aka halicce shi daga wuta ya zo yawa wanda aka halitta daga ƙasa sujjada, ai a wurinsa ƙasa, wato ƙasa ba ta kai ya wuta ba. To.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Ubangiji ce to tun da yake haka ne fita daga aljanna, fa innaka kai rajimun korarre ne daga rahamar Ubangiji. Na'am.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Wannan la'ana tana nan tana binka har ya zuwa ranar sakamako. Na'am.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Maimakon ya ce rabbi na tuba, Allah na tuba, maimakon ya faɗi wannan, Allah kiyashe mu da mara kunya. Da rashin kunya ka ba ta yi ta Iblis ba. Duk wani mai rashin kunya to rundunar Iblis ne. Maimakon ya ce to Allah na tuba, in ya so ma ba za a ce kuma aljanna ban Allah ya fi masa ya samu. Ya ce fanzirni. Wai a dakata masa zuwa ranar da za a tashi mutane. Wai shi wato maimakon ya tanadin ya tuba ya shiga cikin rahamar Ubangiji, sai kuma ya tanadin wata sabuwar mugunta kuma zai yi.
Sharri ya kulla.
Sharri. Na shagab, wato ɗaiɗaita sharri. To, mu je mana.
قال فإنك من المنظرين.
Ubangiji ya ce,
إلى يوم الوقت المعلوم.
Za a dakata makan kamar yadda ka nema, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa rana ta lokaci sananne, shine lokacin da har ya zuwa busan farko. In an yi busan farko kai ma za ka mutu. To.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
To kun ji rashin kunya na biyu. Rabbi bima aghwaytani, tunda wato ka halakar da ni, to ni ko na ƙawata musu fil ardi, a ban ƙasa na ƙawata musu sabo, wala ughwiyannahum, na ruɗe su baki ɗaya, duk in halakar da su. Kaji?
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayinka masu tsarkin zuciya daga cikin su ne.
علي مستقيم.
Ubangiji ya ce wannan tafarki gare ni mustaqimin shine madaidaici. To.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
إلا من اتبعك من الغاوين.
Bayina ba ka da wani ƙarfi a kansu sai wanda ya bi ka, wanda ya kaya fita ya bi ka shikenan, shine a nan kake samun ƙarfinka. Illa man ittaba'aka, sai wanda ya bi ka. Laisa laka alaihim sultan, baka da ƙarfi a kansu sai wanda ya bi ka minal gawina, daga cikin kafirai halakakku ko kuma munafukai.
وإن
Muka sanya aliyaha saman garinsu Sudumu ɗin nan ƙasa takwas ce. Wato aka ce da mala'ika Jibril shata, ya shata ƙasar haka, ya shata gaba ɗaya ƙasar takwas, birni takwas ɗin, ya cire ƙasar daga duniya cak, ya sama da su, sai da ya sama da su tukuna sannan ya juyo haka, aka kifar da su. Shi ne Ubangiji ya ce mun sanya wato ainihin safilaha ƙasanta, wato shine samanta. Sannan wa amtarna alaihim hijaratan, sannan muka yi musu ruwan duwar watsu min sijjinin, dutsen kuma ba wai dutse kurum ba, dutsen wuta, makoɗan wuta da su aka yi musu ruwa. To yanzu wanda aka ce an wa mutane haka yanzu, anya, anya a ce wai mutanen yanzu, mutanen da suke zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah ya ba wannan labari, a ce wai kuma su ne suke yin wannan aiki da sunan cewa za su samu kuɗi ko kuma za su yi sarauta. Oh, hoya, fujaru. Allah ya sauwaƙe, Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu, Allah kiyaye. To mu je mana.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Hakika a cikin wannan akwai ayoyi lil mutawassimi ga masu tsokaci, masu lura na.
وإنها لبسبيل مقيم.
Birnin Annabi Ludu yana nan labi sabilin akan hanyar ku muqimin, gashi nan kuna bi ta kusa da ita zuwa ƙasar Sham. To.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
A cikin wancanan ka akwai ayatan lil mu'minina ga ainihin masu imani. Na'am.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Hakanan ashabul aikati, mutanen Annabi Shu'aibu, sun kasance la zalimina, azzalimai. Na'am.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Muka yi musu intigami, sakayyar saɓansu, wa innahuma, ai su ma ƙura, wato ainihin birnaye ne, labi imamin, akan hanya, mubinin, mabayyani. To.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Ma'abota wani wadi ne tsakanin Madina da Sham, su ma sun ƙaryata almursali na manzanni. Na.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Mun ba su ayoyinmu amma sun kasance masu watsi da ayoyin namu, ba su karɓe ta ba. Na.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Sun kasance suna sassaƙa gidaddajin dutse, aminina, suna masu amincewa daga ainihin yaƙe-yaƙe ko wani abu. Na.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Ƙaran mala'ika ita ma ta kama su musbihi na yayin da gari ya waye musu.
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Abin da suka kasance suna yi suna tsururuta ma agna bai wadace su ba, bai ije musu azabar Allah ba. Na.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Na'am. Da ɗaya ba mu halicci.
وإن الساعة لآتية.
Na'am.
فاصفح الصفح الجميل.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba sai dan gaskiya. Hakika kuma sa'ar alkiyama la'atiyatun mai zuwa ce. Fasfahi safhal jamila, kai sauƙi ka yi watsi da wawaye.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Hakika Ubangijinka shine al-khallaqu, mai halitta komai, al-alim, wanda iliminsa ya kewaye da komai. Na'am.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Hakika mun baka Fatiha, ita ce sab'ul masani, wal Qur'an al-azim, mun baka Alqur'ani baki ɗaya. Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
Na'am.
ولا تحزن عليهم.
Na'am.
واخفض جناحك للمؤمنين.
Kadda ka miƙa ganinka zuwa abin da muka jiyar da su daɗi na daga dangogin wato abu iri-iri. Wala tahzan alaihim, kada ka yi baƙin ciki idan ba su ba da gaskiya ba. Wakhfid janahaka, ka lausasa janibinka, lil mu'minina, ga bayin Allah muminai. Na'am.
وقل إني أنا النذير المبين.
Ne da su ni ne mai gargaɗi, wato ainihin almubin, mai bayyanawa gargaɗi na. Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kamar yadda muka saukar ga Yahudu da Nasara, su ne masu rabe-rabe iri-iri, su ce kaza, su ce kaza. Na'am.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Waɗanda suka sanya Alƙur'ani wato ainihin ilinin, ai a juz'ai ne daban-daban, waɗansu ce ai sihiri ne, waɗansu ce kaza kaza ne. To.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Rantsuwa da girman Ubangijinka, lallai sai mun tambaye su ajma'ina baki ɗaya.
عما كانوا يعملون.
Sai mun tambaye su abin da suka kasance suna aikatawa a duniya.
فاصدع بما تؤمر.
Na'am.
وأعرض عن المشركين.
Bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa ka yi watsi anil mushrikina, aburan masu shirka. To.
إنا كفيناك المستهزئين.
Mu, in ji Ubangiji, mun isar maka almustahzi'ina, masu yi maka izgili, za mu halakar da su. Na'am.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Na'am.
فسوف يعلمون.
Wanda suke sanya wa Ubangiji wani ubangijin ba shi ba, fasawfa ya'lamuna, da sannu za su san babu wani ubangiji sai Allah. To.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Mun san cewa wato ainihin zuciyarka tana kuntata da abin da suke faɗa maka na izgili. Na'am.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Yi tasbihin Ubangijinka, ka zama minas sajidina, kana cikin masu sujjada.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ka bauta wa Ubangijinka har dai wato al-yaqinu, sakankancewa ta zo maka, shine har kwanakin ka su kare. Na'am.
سورة النحل مكية وهي 128 آية.
Ayoyinta 128, kalmominta 841, harafanta 6707. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Al'amarin Allah ya bayyana.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Al'amarin Allah ya bayyana, fala tasta'jiluhu, kada ku nemi wai a kawo muku shi. Subhanahu, ɗaukaka ta tabbata ga Ubangiji, wa ta'ala, ya buwaya, amma yushrikuna, aburan shirkar da suke yi. Na'am.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، لا إله إلا أنا فاتقون.
To, yunazzilul mala'ikata, Allah yana saukar da mala'iku, bir ruhi, tare da wahayi, min amrihi, daga al'amarin sa, mala'ika Jibril kenan, ala man yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa. To ne a saukar da shi ga annabi. An unziru, ku yi gargaɗi, annahu la ilaha illa ana, Cewa ba wani Ubangiji sai ni, fattaquni, ku ji tsoro na. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Na'am.
تعالى عما يشركون.
Allah ya halicci sammai da ƙasai, ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, a biran abin da suke yin shirka a cikinsa. Na'am.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Ya halicci mutum min nutfatin, daga ɗigon maniyyi, fa iza huwa kun fa sai gashi hasimun mai tsananin husuma, mubinin mai bayyana husuma, yana kore tashin kiyama. Na'am.
والأنعام خلقها.
Na'am.
لكم فيها دفء ومنافع.
Na'am.
ومنها تأكلون.
Allah ya halicci dabbobin ni'ima, wato ainihin khalaqaha lakum, ya halitta muku su, fiha dif'un, a cikinta akwai abin da za ku ji ɗumi da shi, shine ku rigunan gashinta. Wa manafi'u, da abubuwan amfani, wa minha ta'kuluna, daga gare ta ne kuma kuke cin nama. To.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Kyau ya tabbata gare ku hina turihuna, yayin da za ku gangarar da ita zuwa wurin kwananta, wa hina tasrahuna, haka nan abin farin ciki ne yayin da za ku sake ta. To.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Na'am.
إن ربكم لرءوف رحيم.
Tana ɗaukan nauye-nauyen ku zuwa wani gari wanda ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai shi ba, wato illa bi shaqqil anfus, sai dai tare da wahala. Inna rabbakum, hakika ubangijin ku, la ra'ufun, mai laushin jin kai ne, rahimun, mai yawan rahama ne. To.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Allah ya halicci da
ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya halicci dawaki, ya halicci alfadarai da jakai, da litarkabuha, dan ku hau ta, wa zina, kuma ta zame muku ado. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kai, Allah fa yana halitta abin da ba ku sani ba. Gashi nan kullum muna ganin abin da ba mu sanin ba. Da wa ya san jirgin sama? Yanzu in an taso, mutanen da suka yi zamani da sarkin Kano Abbas ma ba su san jirgin sama ba. Jirgin sama ya zo nan an ce zamanin sarkin Kano Shehu. Shi ma ko farkonsa ne ko ƙarshensa na manta. To gashi nan yanzu ba abin da babu. Ana yin waɗansu wai rokoki ma a hau a tafi sama a yi menene, to Allahu alamu dai. To, mu je.
وعلى الله قصد السبيل.
Wato qasdu sabil manufa.
ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Qasdu sabil, bayanin hanya madaidaiciya tana wurin Allah. Wa minha ja'irun, akwai makarkaci a biran istiqama. Walau sha'a, da Allah ya so, da shi ya shiryar da ku ajma'ina baki ɗaya. Na'am.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Ubangiji shi ne ya saukar da ruwa lakum gare ku minas sama'i daga sama. Daga wannan ruwan ne kuke sha, da shi ne kuma ainihin bishiyu suke tsirowa. Fihi tusimuna, da shi ne kuma kuke wato ainihin kiwon dabbobinku. Na'am.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Na'am.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Da shi ne Allah yake tsiro muku tsire-tsire da zaitun da dabinai da inabobi min kulli samarati, kai daga dukkan dai 'ya'yan itatuwa. Inna fi zalika la'ayatan, hakika akwai aya abar lura a cikin yin haka, liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tunani. To.
وسخر لكم الليل والنهار.
Na'am.
والشمس والقمر والنجوم.
Na'am.
والنجوم مسخرات بأمره.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya hore muku dare don ku kwanta ku huta a cikinsa, shi ya sanya muku rana don ku yi aiki, ku nemi abinci. Wa shamsa, ya sanya muku rana, shamsu daban, naharu daban, wuni kenan. Wal qamara, Allah shi ya halitta muku wata da taurari, musakhkharatin, duk gasu nan an hore su, bi amrihi, da irada tasa. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yaqilun. A cikin waɗannan abubuwa akwai ayoyi abin lura, amma gawa? Ga mai hankali, ba hanga hau ba, ga hanga ya ƙara rayuwarsa tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshe, bai tsaya ya dubi halittar Allah ba, balle ya tunanin ikon Allah. Bai san ikon Allah ba. Waye sama, waye ƙasa, waye dutse, waye ruwa, waye zaki, waye mutum, waye kura? Wannan shine tunani. Ka dubi abin da kuma kowace halittar Allah tana da keɓantar da ya mata, ya keɓance ta da wani abu daban wanda za a santa da shi. Kowace halittar Allah, Allah ya keɓance ta da wani abu daban, wani sirri nata da ya bata bai ba wata ta ba. To haka yake. Ya kamata a dubi ayoyinsa a yi tunani. To shine ya ce wa sakhkhara ma, to mu je malam.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه.
To.
إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Da abin da ya halitta lakum gare ku fil ardi a ban ƙasa, min alhayawani daga dabbobi, wan nabati da tsire-tsire, mukhtalifan alwanu, launinsa iri-iri, da ja, da yar'ani, da kore, da waninsa, da baki, da gashi nan dai. Inna fi zalika, a cikin wancananka, la ayatan, akwai aya a ban lura gawa, liqaumin yazakkarun, ga mutanen da suke wa'azantuwa in an musu wa'azi. Ba kurame ba, tosassu, makafi, nanu, waɗanda aka nane idon basira ta su, ba sa gani, idan su ba shi da basira. Suna nan dai kurin a duniya, ga su nan kama yasha'una. To mu je malam. To.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Shi ne wannan da ya halitta muku, ai ya hore muku kogi, litakulu minhu lahman ɗariyan, dan ku ci nama mai laushi, minhu daga gare shi ne naman dabbobin cikin ruwa. Wa tastakhrijuna minhu hilyatan, ku fito da kayan ado, talbisunaha, da kuke ɗaura ta, kamar su murjani, irin su lu'ulu'i da shauran su abubuwan, irin su mahas, abubuwan da ake fito da su daga cikin ruwa. Litakulu minhu lahman tariyan wa tastahriju minhu hilyatan talbisunaha, ku fito da kayan ado iri-iri wanda kuke ɗaura ta. Wa taral fulka, za ka ga wato ainihin jiragen ruwa, mawakhira, tana dukan ruwa, wato ainihin tana tafiya. Walitabtagu min fadlihi, dan ku isa wato min fadlihi, daga falala tasa, a wuraren da kuke so, da ku da kayan da kuka ɗauko a ciki. Wala'allakum, ya yi muku haka ne ko cewa ku kwa gode. Ɗauki tsakuwa ka jefa cikin ruwa ka gani, ta tsaya ta yi tafiya a kan ruwa, ko ku ta tsaya ta riƙa lilo haka? Amma dubi jirgin ruwa, dubi abin da yake ɗauka. Amma Allah ya yarda da kayan da yake da duk mota, duk timetable ɗin da ka gani a cikin jirgin ruwa aka ɗauko su. Duk wata mota da take yawo a nan da wani injin na niƙa ne na menene, duk a cikin jirgin ruwa ake kawo shi. Amma duba gani yana nutsewa ba nutsewa. Sai ka je inda za ake shirga jirgin ruwa kaya za ka yi mamaki. Tafi Iskandariya kai kallo, ka ga inda jirgin ruwa ke ɗiban kaya. Kai tafiya daga nan kusa ka je har Gandu, duk kayan jirgin ruwa ɗaya ne kuma zai ɗauka. Kuma an tara su ne ba iyaka, ga su nan daban-daban, daban-daban, daban-daban. To, amma in ka jefa tsakuwa sai ta tsulum sai ta faɗa. Amma shi ya tafi na tafiya banjam, banjam. Waye yadda ya tafi haka? Allah. In bai yadda ba ya tafi? To mu je malam. To mu je.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa, ya jefa, rawasiya, duwar watsu, fil ardi, a ban ƙasa, Dan kada tamida ta karkace bikum da ku, ta antayar da ku a cikin wato dawaranin ta, juyawarta da take yi. Wannan ya nuna mana cewa al'ardu taduru, ƙasa tana juyawa kamar yadda Alƙur'ani wato ya bayyana. Anharan wa subulan, ya hore muku tafarkai, la'allakum tahtaduna, ko cewa ku kwa shirya. Na'am.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Matafiya suna shiryuwa da alamatin duwar watsu, wa bin najmi, ko kuma da taurari na dare, hum yahtaduna, da su ne suke shirya su san inda za su ko kuma ina suke tafiya. Na'am.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Wanda yake halitta shine Allah, a daidaita shi da wanda baya halitta ko da ƙwayan ƙuda? Wanda ya halicci duk waɗannan abubuwan nan da aka faɗa, wa ya halitta su? Allah. Amma ka daidaita da wanda ba zai halicci ƙwayar ƙuda ba? Gunki kai, ƙuda ma in ya sauka a idonsa ba shi da hannun da zai haka ya kaɗe, sai dai ga idon nan haka guru. Allah ya sauke. Na sha gaya muku, na ga wani gunki wanda ya ba ni mamaki. Wannan da Allah zai sa wani ku je ya shiga Mathaful Misri, gidan tarihi na Masar, da ya tsinke da abin da na gani. Ni dai da na farkon shiga ta sai na ga mutum a zaune haka da yafe da kunnensa haka ba, da idanun nan rangadadau gara-gara, baƙin nan suɗuɗ, ga farin ido. Ca nake wani mutum ne, na ce wannan kuma wani irin mutum ne? Ashe gunki ne aka tono shi tun wajen shekara 6,000 da suka wuce, yana ƙarƙashin ƙasa, aka tono shi, aka goge shi, aka ajiye, ana nuna shi. Idanun nan gara-gara, kamar ka ce barka da hutawa, ce mhm. Amma ba haka ba ne. To ka gani bawo. Haka kuma a nan gidan tarihi na Ingila shi ma na shiga gidan tarihi. Wallahi da na ji wani na waje ɗaya a bakin tebur yana da wani mutum shi kuma a tsaye haka, da na ina ca da mutane sannun ku da zuwa da Turanci, ca nake wannan abun ne yake faɗa. Ashe wannan gunkin banza ne yana tsaye haka. Kuma wannan gidan tarihin in ka shige shi na Ingila, duk wani shugaba na ƙasa akwai hotonsa a cikin gidan. Wanda ban ga hotonsa ba ɗaya ne kurin, Sardauna ban ga hotonsa ba, ban ga hoton Tafawa Ɓalewa ba. Amma su Nkrumah, su kai hatta Jamal Abdul Nasir, zuwa hadda hoton sarkin Makka Faisal da shi duk an yi jikinsu an ajiye na tarihi. Ko ne za a riƙa nuna maka wannan surar wane ce, wannan wane ce, sai su Idi Aminu, su wane ne, su duk shugabannin ƙasar Asia da ƙasar Afirka, duk da surorinsu. Ga su kowanne ya zauna. In na Saudiya ne ga ugalin nan ya rufa da kwarkwaron nan a kansa. Na Ghana ne da yafan abin nan, yafan alkilla ce ko kante, irin shirgegen nan. Amma ban ga na Sardauna ba, ban ga na Tafawa Ɓalewa ba. Na yi mamaki, na ce to wataƙila ba sa kai hoton sai ƙasar ta yadda ta ba da izini, ko kuma ba a, ban tambaya ba. Yo ina ban tambaya ba, wallahi na manta, ban tambaya ba, amma kowa da hotonsa a gida. Ga su nan reras, ɗaki guda kamar nan, ga su nan kowanne an rubuta sunansa da tarihinsa. To, duniya ga ta nan. To mu je.
أفلا تذكرون.
Ba kwa wa'azantuwa ne? To.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Kamar Allah ce ya yi to.
إن الله لغفور رحيم.
Kamar Ubangiji ce ya yi to, me ma nake muku wani lissafe lissafe ne, in ce muku ruwa, in ce muku rana, in ce muku tsiro, in ce muku dabino, in ce inabi, in ce lemo. A'a, ai in kun ƙirga ni'imomin Allah ma ba za ku iya iyakance su ba. Ba kwa wa'azantuwa ne da haka? To, mu je. Inna Allah, hakika Ubangiji, la gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai yawan rahama ne. To.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah ya san duk abin da kuke bayyanawa da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa. Na'am.
والذين تدعون من دون الله.
Na'am.
لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa halitta komai, su ne ma ake halitta ta su. Na'am.
أموات غير أحياء.
Na'am.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Matattu ne ba rai a jikinsu, wa ma yash'uruna, gunki bai san ma ayyana yaushe ne yub'asuna za a tashe su tare da su da waɗanda suke bauta musu ba. Na'am.
إلهكم إله واحد.
Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Ilahukum, Ubangijin kuma Ubangiji ne guda ɗaya. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba sa imani da lahira, to qulubuhum munkira, zuciyoyinsu mai musu ce dangane da wahadaniyar Allah, wa hum mustakbiruna, su masu girman kai ne. Na'am.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Babu kokwanto.
إنه لا يحب المستكبرين.
Babu kokwanto Allah ya san abin da suke bayyanawa da abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Allah baya san almustakbirina, masu girman kai. To.
وإذا قيل لهم ما أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Idan da za ka tambaye su ka ce mai Ubangiji ku ya saukar, qalu asatirul awwalin, sai su ce tatsuniyar mutanen farko ne. Na'am.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Na'am.
ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Don su ɗauki zunubansu ranar kiyama baki ɗaya akan wato ainihin kamilatan cikakkiya, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wa min auzar allazina yadullunahum, su ɗau zunuban waɗanda suke ɓatarwa, suke ɓatar da su bi gairi ilmin, ba tare da wata hujja ba. Ala sa'a ma yazirun. Na'am, faɗa kika ji tir da abin da za su ɗauka na kayan zunubi, babu abin da ya fi kayan zunubi muni.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Hakika waɗanda suka kafirta min ƙablihin, daga gabaninsu, kamar Namaruzu, sun yi ƙulle-ƙullen makirci. Fa'atallahu bunyanahum, Allah zai kewa duk abin da suka gina min alƙawa'idi, na daga ainihin tushen gine-gine. Fa harra alaihim suqfa, ya jeho ya rushe shi, ya jefar da ginin, wato rufin akan min fawqihim, akan kansu. Wato atahumul azabu, azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammanin za ta zo musu. Na'am.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟
Na'am.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Sannan yawmal qiyamati yukhzihim, zai kunyatar da su a ranar kiyama. Ya ce, Ubangiji ya ce, aina shuraka'iya, ina abokan tarayyar tawa da kuka kasance tashaquna, kuna saba wa muminai a cikin al'amarinsu? To, qala allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi suna cewa innal khizyal yawma, hakika kunya yau, wasu'a, da mummunan sakamako yana wurin wa? Lil alal kafirina, yana nan akan kafirai. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Qala allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi suka ce kunya yau da mummunan sakamako yana ga kafirai. Allazina tatawaffahumul mala'ika, kaga waɗanda mala'iku suke karɓar rawukansu, zalimi anfusihim, alhali ko sun riga sun zalunci kansu da kafirci. Fa alqaw salama, idan sun ga mutuwa kuma sai su miƙa wuya. Ma kunna na'malu min su, ashe dai abin da muke yi da kafirci ne, shirka ce, ko ashe dai abin da nake yi da camfe-camfe ne, ashe dai abin da nake yi da bori ne, sihiri ne, ba wani aikin kirki ba ne. Bala, bar wannan zance, inna Allah alimun, Allah ya san bima kuntum ta'malun. Sai ya ce ku yi wa mutane shiru, Allah bai san abin da kuke ba ne sai kun gaya masa. Akwai shiru kurin ku game da sakamakon ku. To.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Ku shiga wutar jahannama kurin ku je ku dawwama a cikinta, falabi'sa, tir da maswa makoman almutakabbirina, masu girman kai a biran imani. To.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟
Na'am.
قالوا خيرا.
Na'am.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Na'am.
ولدار الآخرة خير.
Na'am.
ولنعم دار المتقين.
An cewa waɗanda suka ji tsoron shirka, mai Ubangijinku ya saukar? Ƙalu khaira, suka ce alheri ya saukar. Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, bil imani, da imani, fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya, hasanatan, kyakkyawa, wala darul ahirati, amma can da yake gare su a gidan lahira, khairun, shine yafi, mimma menene, khairun mimma yajma'una ko?
ولنعم دار المتقين.
Madalla da gidan almuttaqina, masu jin tsoron Ubangiji. To, mu je mana.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
لهم فيها ما يشاءون.
Za su shiga aljanna.
كذلك يجزي الله المتقين.
Za su shiga cikin aljanna, gidan masu jin tsoron Allah, gidan tabbata. Za su shige ta, tajri min tahtihal anharu, ta ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Lahum fiha ma yasha'una, duk abin da suke so suna samu a ciki. Kazalika yajzillahu almuttaqin, haka nan Ubangiji ke saka masu jin tsoronsa. To.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Wai.
يقولون سلام عليكم.
Na'am.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suke karɓar ransu, ɗayyibina, suna tsarkaka daga kafirci, suna gaya musu indal mauti, yayin mutuwa, salamun alaikum, aminci na gare ku, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna yi na kyakkyawan aiki. Wai, wane mutane! To.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ba abin da suke saurara sai sa'ar kiyama ta zo, ai mala'iku su zo musu, ko kuma al'amarin Ubangijinka na azaba ya zo musu. Kazalika, haka nan, fa'ala allazina min qablihim, waɗanda suke gabanin su suka aikata. Allah bai tauye su da komai ba, sai dai sun kasance kawunan suke zalunta. Na'am.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Mummunan abin da suka kasance suna aikatawa ya same su, wa haqa ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke yi na izgili ya kewaye su. Na'am.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه، ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Suka ce da Allah ya so ba za mu bauta wa waninsa ba, mu ko iyayenmu, da ba za mu haramta wani abu ba abin da Allah ya haramta mana shi ba. Hakanan waɗanda suke gabaninsu suka aikata. Ubangiji ce to, fa hal ala rusul illa al balagul mubin. Amma ne akan manzanni da aka aiko su ba isar da saƙon Allah ba, sun kuma isar muku to.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ubangiji ya ce, wato ainihin walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula, mun aike wa kowace al'umma, mun aika mata manzo kamar yadda muka aika muku, ku bauta wa Ubangiji, ku nisaci bautar gumaka. Daga cikinsu akwai wanda Allah ya shirya ya ba da gaskiya, ko kuma man haffar wajabat, wato bata ya wajaba a kansa, bai ba da gaskiya ba. Ubangiji ce ku kafiran Makka ku yi tafiya a ban ƙasa, ku duba ku gani yaya aƙibar waɗanda suka ƙaryata manzanni, mai aka yi musu, ku ga aƙibar, za ku tadda gidaddajin su duk a rurrushe, an halakar da su.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Idan ka yi kwaɗayin shirya ta su, to Allah baya shiryar da wanda yake neman ɓata da kansa. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimake su. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Sun rantse da Ubangiji.
بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sun yi rantsuwa mutuƙar rantsuwansu billahi da Allah, ko kuma suka ce la yab'asullahu man yamutu, Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Ba haka ba ne, wa'adan tashin nan alkawari ne wanda Allah ya ɗauke shi, hakan gaskiya ne. Walakin na aksaran nas, sai dai yawancin mutane wato la ya'lamuna, ba san haka ba. To.
ليبين لهم.
Ka mata nadar musu mu saukar musu masauki a duniya, gida mai kyau ita ce Madina. Wal ajrul ahirati, sakamakon lahira shi yafi girma a wurin su, laukanu ya alamuna, da sun kasance sun san haka. Nan ai kafiran Makka wato da ba saba ba. Na'am.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. Allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri kuma ga Ubangijinsu ne suke dogara ba ga waninsa ba. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ba mu aika ba gabaninka sai mazaje da muke saukar da wahayi gare su. Fas'alu ahla zikiri, ku tambayi ma'abota wato ainihin tintintini, su ne maluma, in kuntum la ta'lamuna, idan ku ba ku sani ba. Na'am.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Mun aiki manzanni da hujjoji da littattafai, mun saukar da azzikir Alƙur'ani gare ka don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, kai musu bayanin halal da haram, wala Allah ya tafakkaru na ko cewa su sai tintintini. To.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Waɗanda suka yi kafirci ko suka yi ƙulle-ƙullen makirci ko suka aikata miyagun saɓo, sun amince an yahsifa Allahu bihimul arda, Allah ya ruftar da ƙasa Gare su kamar yadda yawa Ƙaruna, ko kuma azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Na'am.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Ko a cikin tafiye-tafiyensu Allah ya kama su, su ba za su guje wa Ubangiji ba a cikin hukuncinsa. Na'am.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Ko Allah ya kama su bisa tauye su shay'an fa shay'an, wani abu bayan wani abu har su halaka. Fa inna rabbakum, hakika Ubangijin ku, la ra'ufun, mai laushin jin kai ne, rahimun, mai yawan rahama. Na'am.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Ba su gani ba ne zuwa abin da Allah ta'ala ya halitta min shay'in na daga wani abu, tatafayya'u zilaluhu, da inuwowinsa take karkata, anil yamini wa shama'ili, da dama da hagun, sujjadan, suna masu sunkuyawa ga Allah, wahum dakhiruna, suna masu kaskantar da kai. To.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Ga Allah ne.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Walillahi yasjudu, ga Allah ne abin da yake cikin sammai da ƙasai yake sujjada ga Ubangiji, min dabbatin, na dabbobi ne, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa hum la yastakbiruna, ba sa girman kai, suna jin tsoron Ubangijinsu, min fawqihim, wanda ikonsa yake burbushinsu, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su da shi.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Mijinta ne ya rasu ya barta da ciki, akaramakallahu. To bayan ya rasu sai ainihin wan mijin nata Sai bayan ta haihu za a raba gado, akaramakallahu.
Me haka ne ake faɗa?
To sai ya kwashe ainihin kuɗaɗen ya ajiye a gurinsa.
Na'am.
To bayan na haihu.
A koma da baya, koma da baya, ban ji ba.
To ainihin mijinta ne ya rasu, akaramakallahu.
To.
Ya barta da ciki.
To.
Sai ya ce to ba za a raba gado ba sai ta haihu.
To.
Da dukiyar gaba ɗaya tana hannunsa.
Bayan ya mutu ya ce ba za a raba gado ba?
Wai sai ta haihu ba ita matar.
Kafin ya mutu ya faɗa, ya ce ya mutu.
Wan mijin.
Ai, wan mijin, to, ai shine ban ji ba ai, to.
Wan mijin ne ya ce ba za a raba gado ba Sai ta haihu.
sai ta haihu. To.
Ya ce gashi yanzu ta haihu, an ɗauki lokaci mai tsawo ba a raba gado ba, kuma bai ba ta kuɗin ba.
A'a.
Shi take cewa gashi ya cinye kuɗin kenan aka.
To, kuma wannan idan ya cinye mata kuɗi, ai sakamako yana wurin Allah.
Na'am.
Amma kuma in ta yi ƙararsa wajen shari'a, shari'a ai za ta matsa shi ta karɓi kuɗinta.
Na'am.
Karɓa mata kuɗinta, me zai sa ya haka? Ba shi da amana ko misƙali zarratin.
Na'am.
Ba shi da amana.
Na'am. Akaramakallahu.
Na'am.
To wani bawan Allah ne yake cewa wato sun rabu da matarsa. Bayan ya sake ta saki ɗaya, sai ta tafi gidansu, akaramakallahu.
To.
Sai ya koma gidan ya ce yana bikonta, akaramakallahu.
To.
To sai kakanta ya ce shi bai yarda da wannan bikon ba.
To.
Shi ya riga ya samar wa da jikarsa mijin da za ta aura.
To.
To shine bayan ya yi iya ƙoƙarinsa suka ƙi dawowa da ita, ya ce shi sai ya aure.
To.
To bayan aure sai ya ji labari kawai wai an ɗaura mata aure da wani.
To.
To shine ke ce akaramakallahu, yaya wannan auren yake, akaramakallahu?
An ɗaura mata ba ta yi idda ba?
Shine fa, akaramakallahu.
In dai ba ta yi idda ba, auren ɓatacce ne.
Na'am.
In dai ba ta yi idda ba aka ɗaura mata aure, wani me ake kallo ne haka? To marar lafiya kuma sai an taru ana wani kallo. Haba. Ce ko farfaɗiya ce da shi? Eh? Wuƙa? Wace irin wuƙa? Mahaukaci ne?
A fita da shi. A kai shi can waje.
Ku fitar da shi waje, kar ku ba shi wuƙar, kar.
To me zai yi da wuƙa? Me ta yiwu? To mu je malam. Mu je, mu je malam.
Akaramakallahu.
Na'am.
Yace menene
Dan Allah dan Annabi ku zauna, ku zauna. Ai, subhanallah. Wannan akwai iblisai wallahi tallahi. Haba, mu je.
Akaramakallahu.
Na'am.
Menene hukuncin wanda ya rantse akan zai yi wani abu kuma bai yi ba, akaramakallahu?
Kafara ta kama shi.
Na'am.
Ya ci da miskini 10, ko ya yanta wuyaye, ko ya azumin kwana 3.
Na'am.
Shi ne hukunci.
Masha Allah. Akaramakallahu.
Na'am.
Yace idan aka yi maganar aljanna Alqur'ani mai girma, akaramakallahu.
Na'am.
Nakan ji akan ce tajri min tahtihal anharu.
Na'am.
Yace akaramakallahu, aljannan a ƙarƙashin ruwan yake kenan, akaramakallahu?
Ruwan ne a ƙarƙashin aljannar.
Na'am.
A nan ma ba ga ruwa na a ƙarƙashin mu ko ba bututun ruwa a ƙasa da mu?
Na'am.
To, famfo ba a ƙasa da mu yake ba?
Na'am.
To, ita ma nata hakan ne. To.
Na'am.
Na'am.
Akaramakallahu.
Na'am.
Wai idan mutum ya ga Lailatul Qadr.
Na'am.
Wai gaskiya ne wai Ka'aba za ta kewaye shi wai, akaramakallahu?
A'a, ƙarya ne.
Na'am.
Ba wani abin da ake gani na wannan abubuwa illa dai Allah ya nuna maka haske kurum.
Na'am.
Wani lokaci sai ka kamar rana ce.
Na'am. Akaramakallahu.
Na'am.
Yace wani bawan Allah ne na bashi kuɗi na, akaramakallahu, shekara 3 kenan, 40,000.
Na'am.
Wai dan ya yi min biza zuwa wato ƙasa London.
Na'am.
To akaramakallahu, gashi wannan bawan Allah ya rasu. To sai ƴan uwansa suka tambaye ni cewa na yafe masa, sai na ce a'a, ban yafe ba. Kuɗi na nake buƙata.
Ƙwarai kuwa.
Yace to yanzu, akaramakallahu, na je gurin ƴan uwan nasa sun ce ai ba su suka ci kuɗin ba.
Haka.
Saboda haka in ba su kuɗi. Shi ne yake so malam ya musu nasiha akan barin wannan uba nasu da wannan kuɗi a kansa.
Yau su banda abinsu ba ceton ubansu za su yi ba?
Na'am.
Ai bashin wannan kuɗin sai hana ubansu zaman lafiya a cikin kabari. Idan dai suna so su jawo ubansu rahama, to in sun tabbata shi wannan bawan Allah yana bin, to shi kenan su yi ƙoƙarin neman kuɗinsa su bashi kuɗin.
Na'am.
In sun yi haka to sun ceci ubansu.
Na'am.
Amma ba su yi haka ba to sun jawo ubansu garari a lahira.
Na'am. Masha Allah. Akaramakallahu.
Na'am.
Yace idan mutum yana karatun Alƙur'ani mai girma, akaramakallahu, ya halatta ya ɗan ɗosana yawu domin ya juya su?
Bai halatta ba, bai halatta ba, haramun ne, haramun ne, in dai Alƙur'ani ne.
Akaramakallahu.
Na'am.
Wai an ce babu kyau idan mutum ya yi rihi wai ya yi tsarki?
A dama mana.
Na'am.
Ai Annabi ne ya ce wanda ya wa rihi tsarki ba cikin addini na. Wa man istanja min rihin falaysa minna.
Na'am.
Sai dai idan kana can da kai rihin wani abu na gayiɗi, na kashi ya fito, in kai tsarki wannan ba ko. Amma mujarradin kai hutu kai tsarki ba ka cikin addini.
Na'am. Masha Allah. Akaramakallahu.
Na'am.
Yace jiya na ji malam yayi magana akan muhimmancin sallah.
Na'am.
Yace akaramakallahu, akwai maƙocinmu wani mai gadi ne, akaramakallahu.
Na'am.
Yace duk sanda mai gidansa ya zo, idan yana cikin sallah sai ya katse sallah ya je ya buɗe masa ƙofa.
Yau mahaukaci ne ko ƙwaya yake sha?
Na'am.
In banda ba mahaukaci ba, waye mai gidansu? Mai gidansu ɗin ne wanda yake tsaye gaba ga Allah kuma ya zancen mai gidansu?
Na'am.
Ai ko waye shi, in shi ma mai gidan yana da hankali, ai sai ya saurara sai ya gama sallah ɗin. Ko kuma in yi masa haka sau ɗaya ya kira shi ce, "A kan ga, muddin na same ka kana sallah, cika sallar ka tukun sannan ka yi min abin da za ka yi." Shi baya so, baya kishin Allah, wato so yake a bauta masa fiye da Allah. Tunda za a bar sallah saboda shi kuma ya ji daɗi, ai so yake a bauta masa fiye da Allah, ai sai ya hana.
Na'am.
To.
Akaramakallahu. Sai akaramakallahu ya samu shekara 6 ba shi da lafiya.
To Allah ya sauwaƙe.
Akaramakallahu, ya zai iya rama azumin wa'annan shekaru?
A to, in dai zai iya ramawa, in ya samu sauƙi dole ya rama. Idan kuma ba zai iya ba, to ai shari'a ta sauwaƙe.
Masha Allah. Akaramakallahu.
Amma fa kar fa mutum ai wa Allah dabara, ai wani lambo fa. Za ka iya azumin ka zo kana, "Lafiya, ba ni da lafiya," kana ta shirgar wato abincinka. A'a, sai idan rashin lafiya ya zama wanda ba zai karɓi yunwa ba ne.
Na'am.
Kamar yanzu misalin wanda alsa ta tsananta masa, in ya yi azumi sai ji kamar zai halaka.
Na'am.
To kamar wannan.
Na'am.
Ko kuma mutumin da yake da wata halitta, wato baya iya yin azumi sam, saboda haka cikinsa yake.
Na'am.
To wannan haka ne.
Na'am.
Ko kuwa yana da wani ciwo wanda In yi azumin ciwon zai ƙaru, ko in yana shan magani, wato ainihin maganin ba zai amfani ba. To wannan duk an sha ba laifi. Idan ma ba iya yin azumi ba, to sai a ciyar. Ehe.
Akaramakallahu.
Na'am.
Wai yin azumi ƙwaya ɗaya a garin Makka wai daidai take da yin azumi 10 a wani garin da ba Makka ba?
Ban san wannan ba ni, amma na san dai duk ayyuka Allah yana ninninka ladansu a Makka. Har an ce har aikin sabo in kai a Makka, to Allah sai ya ninka alhakin. Amma ban san an ce ana ninka a 10. Ai mai yiwuwa ne ma Allah ya ninka fiye da 10. 10 ma wani abu ce a wurin Allah. To.
Akaramakallahu.
Na'am, yanzu baka ga cewa aka in kai sallah ɗaya a masallacin Makka daidai yake da sallah 100,000 ba?
Allahu.
To, to. To.
Akaramakallahu.
Na'am.
Yace idan mutum ya kaɗe mutum ɗaya ko biyu ko da yawa, azumin da zai yi zai ƙididdige wannan adadin azumin?
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Har adadin mutanen?
Har adadin mutanen. Kwarai da gaske.
Na'am.
Sai dai waɗansu malamai sun ce wai idan ka ya zama sadmatan wahida, darbatan wahida ne, wato bugu ɗaya ne, to ya iya yin kafara ɗaya. Amma wato ai Mukhtasar ta yi wa ta'addadat bi ta'addudi mujibiha.
Na'am.
Tana kirguwa da kirguwa abin da yake ya wajabta ta. To.
Tambayar mu ta ƙarshe, akaramakallahu.
Na'am.
Wai idan aka saki mace da goyo, wai yaya iddata take wai ita kuma?
Iddata?
Na'am.
To idan ba ta haila sai ta yi haila.
Na'am.
Kamar wacce in tana shayarwa ba ta haila, to sai sanda haila ta zo ta yi jini uku, ko da za ta zauna fiye da shekara guda, ba za ta yi aure ba sai an samu wannan.
Na'am. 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 Akaramakallahu, sai addu'o'i.
To, madalla.
Yau addu'o'i, akaramakallahu, akwai 'yan ƙungiyar samarin Hausawa nan, akaramakallahu.
To.
Suka ce so suke malam yayi wa gwamnan Kano addu'a saboda gagarumin aikin nan da ya musu na wannan hanya.
To, madalla, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi. Ai ba wannan kaɗai ba, gyaran makarantu fa da yayi.
Na'am.
To.
Sai kuma Hajiya Dela.
Na'am.
Ta Alhaji Inuwa Mai Mai.
Na'am.
Take so a yi wa marigayi Alhaji Inuwa Mai Mai addu'a.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Ita ma ta ce take neman addu'a, akaramakallahu.
To, madalla.
Sai kuma Hajiya Hadiza Sali.
Na'am.
Take cewa take so a yi wa 'yar uwarta.
Na'am.
Hajiya Zainabu addu'a.
To, madalla.
Allah ya sauke ta lafiya.
To, madalla.
Sai kuma addu'a ga mahaifinta Alhaji Sali.
Na'am.
Yakasai.
Haka.
Da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin.
To, a fagen addu'a ga ainihin Aiken wani.
Wa? To, na'am. Naji, na ji. Wa? Ta me? Ai, haka ne, lallai kuwa, lallai. Gaskiya ne, to.
A fagen addu'a, akaramakallahu.
Na'am.
Akwai wani mutum da muka tare da shi yau da safe.
Na'am.
Yace malam ya yi wa masu gidan rediyo addu'a da masu TV addu'a.
Allah ya saka musu.
Amin, ya da magana ta farko kenan. Kuma sai sako na addu'a da aka ba da kuɗi ga Hajiya Boyi.
Na'am.
Wata na bata jiya ɗin nan, yau ma an kuma aiko ta da kuɗi.
Na'am.
Ainihin Hajiya Amina daga Anguwa Uku. Da wata Amina har yanzu.
Haka.
A yi musu addu'a.
To.
Kuma ina so, akaramakallahu, yau mu shigar da addu'a ga baiwar Allah nan da nake cewa masoyiyar mu ɗin nan ta ciwon ta rasu. Baba Dan Kabo.
Allah ya ji kanta.
Da kuma Alhaji Bagobiri mai atamfa na Kwari.
Allah ya ji kansa.
Da sauran ainihin bayin Allah.
To.
Gaba ɗaya.
To, da farko zan yi wa Matar amini na da ta rasu, limamin Galadanci jiya.
Alhaji Halliru Mai Mai.
Allah ya ji kanta. To, da kuma Alhaji Muhammadu Mai Mai. Malam Alhaji Muhammadu na Adade, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Na'am.
Akaramakallahu, addu'o'in, akaramakallahu.
To, sun ƙare.
Waɗanda suka ba Hajiya Ɓoye sako, Hajiya Ɓoye ta kawo don a sanar da ku.
To.
Yawwa.
To.
Hajiya Ɓoye ta kawo.
Ta kawo.
Eh, ta kawo. Gashi.
To, shi kenan.
Akaramakallahu, akwai saƙonni da yawa da na tattara, na ce gara in haɗa malam, dan aka ce za a faɗa ɗaya bayan ɗaya.
To.
Abin zai yi yawa.
To, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. To.
Cikin saƙonni, akaramakallahu, akwai wata amarya, kuma ta ba da saƙo, ta ce a mata addu'a.
To.
Akwai Hajiya.
Sai mu gaggauta mu yi hakan nan. Fatiha da salati 10.
Fatiha, salati 10 ga Annabi.
Wanda duk ya nemi mu yi wa wani addu'a na mamaci, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To kuna kuma zance.
Ranka ya daɗe, wani sako ne shi kuma da akwai na masallaci a nan, na baka takarda. Ka je ba Wani masallaci akwai wani malam.
Sai a bari, sai a bari. In ya bata ya za a yi? Ba sai a bari ba, ko kuma a wari wani abu a ba masallacin. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta makoma.
Sako ne daga Gwammaja ko Gwammaja ne ya aiko wani yaro. To yaron a faɗa miki ya kawo. Yawwa.
Duk saƙonni da aka aiko duk sun zo, ba lallai ne a ce za a yi ta faɗa ɗaya bayan ɗaya ba, abubuwan
Ai ba zai yiwu ba ma, abin da ba zai yiwu ba.
Yaro ya kawo.
Kowa da addu'a, masu neman haihuwa, masu neman miji, masu neman aure, duk dai.
Ya mutu ne? Shi ma ya mutu.
To, akaramakalla.
Na'am.
Ga wani bawan Allah, dakata da Allah.
Kai.
Ga wani bawan Allah kuma zo yake neman taimako.
Waye? Ya tafi waje, je ka ba shi, je waje, je ka waje, je ka waje, je ka.
Duk dai ga su nan saƙonni, akaramakalla, masu neman haihuwa, masu neman aure, masu neman miji, duk ga su nan, masu ciwon
To ai kun yi ƙyale ni, ba sai in ta zama ba. To, waɗanda suke ni dan Allah kai mutane shiru. Haba Kabiru, me yasa kake haka ne? Haba. Waɗanda suka nemi a yi wa mamatansu addu'a, Allah ji kansu ya gafarta musu. Daga cikinsu akwai Malam Muhammadu na Adade, akwai matar limamin Galadanci, akwai wato ainihin su Dakta Hassan Gwarzo, akwai 'yan uwanmu, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Kuma duk wani wanda ya nemi wato mu yi wa wani nasa addu'a saboda samun wata buƙata, to Allah ka biya shi, Allah ka ba shi buƙatar. Allah ya ba mu cikawa da imani.
Makwabci na ma Alhaji Garba.
Allah ya ji kanmu.
Jiya.
To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Da Alhaji Rabi'u a Koki.
Allah ya kyauta makoma. Allah ya sa mu cika muna musulmi. Wata buƙata tamu duk da muke nema a wajen Ubangiji, Allah ka ba mu dan ikonka, a duniya take ko a lahira. Wani abu namu da muke jin tsoronsa, Allah ka kare mu da shi a duniya da lahira. Allah ka kiyashe mu ribatar shaidan. Allah ka kiyashe mu su'il hatima. Allah ka kiyashe mu ribatar shaidan. Allah ka kiyashe mu su'il hatima. Allah ka kiyashe mu mummunan makoma domin darajar Annabi Muhammadu. Alhairan da suke cikin wannan wata, Allah ka ba mu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan al'ummar musulmi baki ɗaya, waɗanda duk suka riga mu gidan gaskiya musulmi, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka sa suna aljanna. Allah ka amsa mana dan ikonka, dan girmanka. Fatiha, qul huwallahu sha ɗaya.
Fatiha, qul huwallahu sha ɗaya ɗaya.
Allah ka amsa mana dan Kashiful Gummati.
Alhaji Babu Gafasa ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya.
Allah ya sauke, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Allah ka taimaki sarkin Kano. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka biya bukatarsa. Allah ka ƙara masa imani. Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ji kan magabatansa da 'yan uwansa, ka yafe musu. Allah ka amsa mana dan girmanka. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. الحمد.